Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya raya mu zuwa wannan safiya ta Lahadi, 4 ga watan Rajab, shekara ta 1442, shekara ta 1442, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 6 ga watan 2, wato February kenan, shekara ta 2022 miladiya. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda aka ji malam hafizahullahu ta'ala wa ra'a ya bayyana a cikin wannan shafi yana yi mana bayani akan makirce-makircen sufaye da kuma ƙarairayinsu da kuma shawwaha surar Ibnu Taymiyya da suka yi ta hanyar yaɗa wasu shubuhohi a kansa. A Sheikh Baffa Hotoro wafaqahullahu ta'ala ya bayyana mana daga cikin ƙarairayin sufaye da kuma a ƙirƙira da suke yi da kuma shubuhohinsu game da Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, domin ƙoƙarin wai su rushe da'awarsa, domin ƙoƙarin wai su nuna cewa abin da ake tuhumar malamansu da shi, cewa shi ma Ibn Taymiyyah yana kan wannan abin. To idan za a yi wa malamansu raddi, to shi ma kenan ya kamata a yi masa raddi. Idan za a ce malaman sufaye suna tare da shirkoki da bid'o'i, to shi ma wai Ibn Taymiyyah sai a ce shi ma ina tare da wa'innan ababen da ake jifan malaman nasu. To kuma sai Allah Maɗaukaki ya ƙarfafi malam kuma ya datar da shi kuma ya gabatar da wa'innan shirye-shirye, har ya kasance babu wanda ya kuskura ya zo wai shi ya ce zai tattauna da malam. Sai ya kasance malam har ya gama babu ɗaya daga cikin sufaye wanda ya karɓi gayyatarsa. Sai ya kasance malam har ya gama wa'innan bayanai nasa, babu wani sufi babba ko ƙarami wanda ya iya zuwa ya tunkari malam da wata hujja. Allahumma illa wanda ake samu suna zuwa suna comment a cikin wannan shafi, suna comment na zagi da ɓatanci da wasu kalmomi waɗanda suke ganin cewa za su iya fusata malam da shi. Sai kuma waɗanda suka bugo waya. Daga cikinsu idan ba zan manta ba, akwai wani da ya bugo waya yana cewa a ɗauko mujalladi na 17 a cikin Majmu'atul Fatawa. To da aka ɗauko wannan mujalladi na 17 kuma aka tambaye shi to ya faɗi shafin. Da aka tambayi wannan bawan Allah ya faɗi shafin da za a samu wannan kalma, sai bawan Allah nan ya ce wai shi bai shirya ba, sai kuma ya gudu. To kaga dukan wannan suna nuna muku cewa lallai haƙiƙa sufaye ba da gaske suke yi ba, kuma sun samu wasu mutane ne waɗanda suke ragwaye, ba za su iya shiga cikin fage, ba za su iya shiga fage na daga wajen kare malamansu ba, balantana kuma wai su kawo ƙarshen da'awa ta Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa. To daga cikin ababen da sufaye suke yaɗawa a matsayin shubuha wajen kange mutane daga da'awa ta salafiyya, da'awa ta Ahlus sunna wal jama'a, da'awa akan turba ta annabta, shine yaɗa ƙarairayi game da malaman sunna. To daga cikin ababen da suke yaɗawa game da shi Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah Maɗaukaki ya ji kansa, shine akwai wata magana da Ibn Abdulhadi Ya kawo ta a cikin wannan littafin. Wannan littafin ne da aka gama wanke wasu mutane da aka gama wanke gawar Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, sai suka ɗauki ragowar ruwan da aka wanke sa. Suka ɗauki ragowar ruwan da aka wanke Ibn Taymiyyah sai suka shanye. Wanda kuma Malam Baffa Hotoro waffaqahu Allah ta'ala ya bayyana mana cewa ai ma sufaye ne suka shanye. Sufaye ne suka shanye wannan, inji Malam, Allah maɗaukaki ya datar da shi. To Ibn Abdulhadi rahimahullahu ta'ala, kun ga maganan nan. Ga maganan nan haka an sa mata highlighter a cikin shafi na 297, yake cewa wa shariba jama'atun al-ma'a alladhi fadula min ghaslihi. Wa shariba jama'atun al-ma'a alladhi fadula min ghuslihi wa iqtasama jama'atun baqiyata as-sadri alladhi ghusila bih. Ibn Abdul Hadi ya ce kuma wasu mutane da yawa suka shanye ragowar ruwan da aka wanke Ibn Taymiyyah. Bayan an wanke gawar Ibn Taymiyyah, to ruwan da ya rage a cikin bokiti ko a cikin baho, ruwan da ake ɗiba ɗin nan, kaman kai ne kai alwala, to ruwan da ka rage daga alwalar taka. To sai wayannan mutane suka ɗauki ragowar ruwan nan da aka wanke gawa ta Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala sai suka shanye. Sai kuma wasu kuma mutanen na daban suka raba ganyen magarya, shi ma ragowar ganyen magaryan da aka wanke Ibn Taymiyyah da shi. To sai a Sheikh Hamid bin Muhammad, a Sheikh Muhammad Hamid Al-Faqi, Allah maɗaukaki ya ji kansa, wanda wannan babban malamin na sururiya yake cewa wato shi Muhammad bin Hamid Al-Faqi yana daga cikin masu zafin sunna, yana daga cikin masu zafin sunna a cikin Madina. To ai zafin sunna ba abu ba ne wai na zargi ko kuma na a jefar da mutum a kai. Zafin sunna shine mutum ya riƙe sunna yadda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda magabata na ƙwarai suka tsayu a kanta, shine zafin sunna. Abinda ba a so shine mutum ya wuce iyaka. Mutum ya wuce iyakar sunna ɗin. Amma idan mutane da yawa suka kasance akan saɓanin sunna, sai kai ka zo kana ƙoƙarin ka dawo da matafiya ɗin nan ta sunna, kana ƙoƙarin ɗabbaka sunna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka kasance a kai, to wannan ba abin zargi ba ne. Wannan abu ne na yabo, yana daga cikin almahamid, yana daga cikin ababen da ake yaban bawan Allah a kansu. A da can magabata na ƙwarai in suka ce mutum yana da zafi akan addini, yana da zafi akan sunna, to suna ƙirga shi ne wajen yabo. Suna ƙirga wannan ne cikin yabo. Da zamani yayi zamani ne sai zafin ya zama abin zargi a wajen mutane, amma asali a addini zafin a inda ake buƙatar sa to abu ne wanda yake abin yabo. To almuhim, wannan babban malami na sunna Sheikh Hamid bin Muhammad Al-Faqi, Allah maɗaukaki ya ji kansa, sai yake cewa wa hadha min al-bid'i wal jahalati, wa hadha min al-bid'i wal jahalati. Kuma wannan aikin da aka yi na shanye ragowar ruwan wankan gawan Ibn Taymiyyah, wannan yana daga cikin bid'o'i. Kun gani ga daidai wajen nan, ya ce wa hadha min al-bid'i wad dalalati, gashi nan ga ta'liqin nasa nan, gashi nan a ƙasa, ya ce wa hadha min al-bid'i wad dalalati, kuma wannan yana daga cikin bid'o'i, wal jahalati afwan, kuma yana daga cikin jahilce jahilce. Shanye ragowar ruwan nan da suka yi na wankan gawa Ibn Taymiyyah, to a Sheikh Hamid bin Muhammad Al-Faqi ya ce wannan yana daga cikin bid'o'i da kuma jahilce jahilce.
Wal umuri allati harabaha Shaykhul Islami, kuma yana daga cikin lamurran da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya yaƙe su. Wannan shanye ruwan da aka yi na ragowar ruwan wankan gawan nasa, to yana daga cikin ababen da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yaƙa ɗilata hayatihi, tsawon rayuwarsa gabaki ɗaya. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya kasance yana yaƙi da yin kama ƙafa, yana ƙoƙarin manufa tsawon rayuwarsa yana hani daga dukkan wata hanya ta shirka. Dukkan wata hanya da za ta kai ga shirka, to Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya kasance yana tsayawa tsayin daka ya yi hani daga wannan tafarkoki gabaki ɗaya. To almuhim, su Ahlus sunna wal jama'a suna faɗan abin da suke da shi, sa'annan kuma suna cin gyaran abin da aka samu daga cikin ‘'yan uwansu ko kuma ma daga waɗanda ba ‘'yan uwansu ba. Ahlus sunna wal jama'a suna faɗan magana wacce take tasu ce, wacce suke ambatawa, suke bautawa Allah da shi, sa'annan kuma in wani yayi kuskure ko da daga cikin su ne, suna fitowa su yi bayanin cewa wannan kuskure ne. Wannan shine tafarki na Ahlus sunna wal jama'a. Idan kun isa 'yan sufaye, ku fito ku ce maganar da Shehu Tijjani yayi cewa ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ido biyu ba a cikin mafarki ba, in kun isa ku fito ku ce wannan magana ta Shehu Tijjani jahilci ce kuma bid'a ce. In kun isa 'yan ɗariƙa, ku fito ku ce maganar da Shehu Tijjani yayi ta cewa wai da shi wanda ya yi wusuli da kuma shi Allah ɗin abu ne ƙwaya ɗaya. In kun isa ku fito ku ce wannan magana da a Sheikh Ahmadu Tijjani ya faɗa cewa wannan kafirci ce, kamar yadda Ahlus sunna salafawa suke fitowa suke faɗa. In kun isa ku fito ku ce maganar da Shehu Tijjani ya faɗa cewa duk wanda ya bauta wa gumaka, duk wanda ya bauta wa gumaka, duk wanda ya bauta ma wani abu abun bauta koma bayan Allah, wai wannan Allah ya bautata mawa. In kun isa ku fito ku ce wannan magana ta Shehu Tijjani kafirci ce, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Saboda haka Ahlus sunna, ko da a ce ma Ahlus sunna ne suka yi, to gashi nan a Sheikh Hamid Alfaki, Allah maɗaukake ji kansa, ya bayyana mana cewa lalle hakika wannan aiki ne na bid'a, kuma wannan aiki ne na jahilci. Wannan aiki da aka yi bid'a ne, kuma wannan aiki da aka yi tsagwaron jahilci ne, jahilci ne na gaske na bugawa a jarida. Shi yasa kuka ga a Sheikh Hamid bin Muhammad, a Sheikh Muhammad bin Hamid Al-Faqi ya bayyana cewa wa hadha min al-bid'a. Kun ga wajen nan, gashi nan daidai nan ɗin nan yake cewa wa hadha min al-bid'i wal jahalat, kuma wannan yana daga cikin bid'o'i da kuma jahilce jahilce. Wannan yana daga cikin bid'o'i da kuma jahilce jahilce da kuma ababen da Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah ya yaƙe su tsawon rayuwarsu. Kun ga ga littafin nan, ga littafin nan Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islami Ahmad ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa. Kuma abun mamaki shine wayannan 'yan shila da ake nunowa a cikin shafi na Sarki Zaki ko kuma shauran shafukansu, na ga ɗayansu yana ɗaga wannan littafin, amma saboda rashin amana ta ilimi da ya zo wannan nuska da ke hannuna, wannan nuska da ke hannuna wacce ke da wannan ta'aliki na babban malamin musulunci a Sheikh Muhammad bin Hamid Al-Faqi, Allah ya ji kansa. To wannan nuska wacce a wannan babban malami ya yi ta'aliki a kai a ƙarƙashin wannan magana cewa shanye ruwan nan da suka yi cewa yana daga cikin jahilci, yana daga cikin bid'o'i. To amma sai wannan mutumi kawai ya zo ya karanta daidai wajen, sai ya tsallake ta'alikin da aka yi Wanda kuma ta'liqin shi ma dai basalafe ne ya yi sa, ba wani mutum ba ne na daga cikin hizbiyun, ko kuma cikin mutanen Musa Yusuf, ba cikin mutanen Musa Yusuf Asadus Sunna ba ne, ba Asadus Sunna ba ne ya ta'liqin nan, balantana ku ce wai dan izala ne. A'a, wannan daga cikin manya-manyan malamai ne na salafawa wanda ya bayyana wannan cewa jahilci ne. To kuma kamata yayi gaɓoɓin nan da ake kama malamanku a kai, ku fito ku bayyana cewa lallai haƙiƙa malamanku sun bayyana jahilci da kuma bid'o'i. Saboda haka insha Allahu ta'ala wannan shine ɗan taƙaitaccen tsokaci game da cewa an sha ruwan da aka wanke gawar Ibn Taymiyyah. A gashi nan dai wannan littafi ne kuma na tarihi. Wannan littafi ne na tarihi. Shi kuma littafin tarihi yana kwaso duka ababen da aka yi, yana kwaso duka ababen da aka yi na ƙwarai da na banza, kuma yana kawo maganganu na mutanen kirki da ma maganganun mutanen banza akan mutum. Za a iya samun wani sufi ya zo ya yabi Ibn Taymiyyah, sai shi kuma Ibn Abdulhadi, tunda wannan littafi ne na tarihi, sai kawai ya kawo wannan abin a cikin littafin. Amma ba wai littafi ba ne na bayyana tafarki na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba wai littafi ba ne kamar yanda ku Jawahirul Ma'ani naku na ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake bayyana cewa wannan shine abin da Shehu Tijjani ya gaya wa Aliyu Harazimi, shi kuma yana rubutawa game da ababen da suka shafi aƙidunku na Tijjaniya, cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya bashi ɗariƙa. Kaga wannan duka, wannan littafi ne naku na musamman na gina aƙida, na musamman na bayyana ginshiƙan aƙidar ku ta ɗariƙar Tijjaniya. Nas'alullah al'afiya wassalama, wala hawla wala quwwata illa billah. Inda muka yi daidai Allah maɗaukaki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.